Duk wani abu da za a cutar da yankinmu, to za ka ga ɗan yankin za a ɗauko ya zo yana ɓaɓatu, yana surutun banza, yana kare abin da za a cutar da mutanen shi. In fa anan arewan nan, wallahi mutanen arewa, in ba mu gane cewa da musulminmu da kiristanmu da kowane ƙabila an haɗu, da kowane addini an haɗu ba, wallahi ba za mu samu nasara ba. Wallahi Malam Muhammadu, dole sai mun haɗu ga baki ɗaya, an daina maganar wane kaza, wane kaza, wane kirista, wane musulmi, wane mushriki, wane kaza. Duk sai an tsaya an yi abin da ya kamata. Amma matuƙar ba a yi wannan ba, to ba za a samu nasara ba. Yan siyasa su ta wasa da hankalinmu. Yau a bullo da wannan, gobe a bullo da wancan, jibi a bullo da wannan. Yanzu ka duba irin abin da yake faruwa na Kano. An mai da mu ga baki ɗaya kawai abin da ma ke damun mutane daban, abin da gwamnati take so ta yi ita kuma daban. Gwamnatin jiha ta ce kaza, gwamnatin tarayya ta ce kaza. To sai ka rasa me ke damun mu al'ummar wannan ƙasar, musamman al'ummar wannan yankin. Tun ana raɗe-raɗi tsakanin maganar mataimakin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa, an samu saɓani akan maganar dokar haraji. To har magana ta fito fili, har 'yan jaridu sun fara rubutawa. Na ga abokina Professor Dr. Almuhajir da shugaban Yobe Microfinance ya sa hoton wata jarida, ina ganin ko Polity ne, akwai hoton wanda shi shugaban ƙasa wai yake tunanin a ajiye shi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, a ɗauke su su zamanto su ne za su yi mataimaka. Ana tunanin akwai babban shugaban ɓangaren tsaro na ƙasa, NSA kenan, akwai hoton shi na gani a fuskar jaridar. Akwai tsohon gwamnan Kano Kwankwaso, sannan ina ganin akwai ko George Akume ne, na manta. Wai ana tunanin a cikinsu a ajiye shi Kashim. To matsalan da suka kasa ganewa shine shi Kashim yanzu duk wani cin kashi da za a mishi da wani cin fuska da za a yi mishi, tun da ya yi gum ya shiru, to Allah sai ya shiga mishi fada. Kuma tun da yana maganan akan mutanen yankin shi ne, wannan doka da za a yi saurin me ake? In dai da gaske ne, to ya kamata sai a bi a hankali, a bi ka'ida. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, a yi adalci in za a yi doka. Tinubun nan fa bai ci Lagos ba fa, Labour Party ta ci Lagos. Amma duk abin da za a yi kuma so ake ya cutar da mutanen da suka zaɓe shi, ya faranta ma jihar shi saboda shi daga Lagos ya fito. Wannan wani irin tunani ne? Bai ci Lagos ba, kowa ya sani. Amma kuma kirikiri a haka yanzu shi Kashim an matsa mushi ai kaza ai kaza. Wannan matsa mushin da suke shi zai ba shi nasara a kansu. Shi zai ba shi nasara a kansu. Kamar abin da shi sarkin Kano Aminu ne, matsa mushin da ake yi da abin da ake so a nuna mushi ba shi da kuɗi, ba shi da mutane a sama, ba shi da kaza, ba shi da kaza, to sai Allah ya shiga mushi. Domin shi Allah haka yake ai. Matukar kana so ka nuna wa mutum gadara na wadata, ko gadara na ilimi ko sani, ko gadara na iko da Allah ya baka, to Allah sai ya ɗauko wannan ya ɗaukaka shi domin ya kunyata ka. Kuma a tarihin Kano akwai wani abu ne da kullum nake cewa mutane da yawa ba sa kallon tarihi. Wanda ya fara sarautan Kano a daular Fulani bayan Malam Suleiman Dabo ya yi, to sai Malam Ibrahim Dabo. Ibrahim Dabo shine sarkin Kano wanda ya na biyu kenan. To sai zama na 'ya'yan shi guda uku da sun yi. Abdullahi Maje Karofi yayi, Usman na farko yayi, Abdullahi Maje Karofi yayi, Muhammadu Bello yayi. Dukkan su 'ya'yan wa? 'Ya'yan Dabo ne. An gane Hausa na? Shi Dabo ya haifi sarki nawa? Uku. To a cikin su sai Allah kuma ya yi ikon shi. Sai ya zamana Bello shi ɗan shi guda ɗaya yayi, shi ne Tukur, wanda aka yaƙin basasa a Kano lokacin shi. Amma wanda kuma bayan shi Bellon da shi ɗan shi guda ɗaya shine Tukur, to sai shi a cikin 'ya'yan Abdullahi Maje Karofi sai kuma 'ya'yan shi uku suka yi. Sarkin Kano Alu ɗan shi ne yayi, Alu Mai Sango. Sarkin Kano Abbas ɗan shi ne yayi. Sarkin Kano Usman ɗan shi ne yayi. Kaga uku sun ƙare ko? Ukun nan dukansu 'ya'yan Abdullahi Maje Karofi ne. Amma a cikinsu wanda ya fi shan wahalar mulki babu kamar Abbas. An wulaƙanta shi, an yi mishi abubuwa na cin fuska, a danne shi, a mishi kaza, tura ba abin da ba su mishi ba. Suka ɗauki bawan shi ma da aka ciwo a gurin yaƙi, wanda ake ce mai Waziri Alabar Sarki.
Suka ɗauke suka naɗa shi waziri, suka kuma ce duka harka na administration shi zai yi, ba sarkin ba. Sarkin Kano Abbas ya gumi, ya shiru, ya ƙyale, bai ce komi ba. Sai da aka shekara 10 gurin 18 a haka yana kallo, bai ce komi ba. Wannan wazirin nashi bai isa ba, ya taka mutane, ya abin da ya ga dama, amma Sarkin Kano Abbas bai ce komi ba. Ana haka sai kuma suka zo suka ce ma batun shari'a da alƙalai in za su yanke hukunci sai sun consulting sarki, yanzu ƙasa ƙara nema alƙali ya yanke hukunci, kuma an yanke ma ka a kai ma sarki appeal. Da an yanke ma kaga abin da aka yi ba a maka adalci ba, sai ka je ka samu sarki, sarki ya tara malamai, sai a ce eh, wannan hukuncin gaskiya a guri kaza, wuri kaza ba adalci ba, a gyara. Suka ce sun hana. Abbas dai ya haƙura. Allah ya ikon shi, baturen da ya sa a masarkin Kano Abbas haka ya samu taɓin hankali. Takaddun sirrin gwamnatin Ingila ya ringa ƙonawa. Wata ran ana zaune da shi da masu gadin shi, kawai fito tsirara da gudu yana wanka. Dole aka cire shi. Waziri Alaba sarki aka cire shi. Shi kuma Abbas duk ikon da aka ƙwace mishi, Allah ya dawo mishi da shi. To haka tsarin masarautar Kano yake. To shi Abbas ɗin nan, shi kuma ikon Allah, sai shi ma a cikin 'ya'yan shi sai ya haifi sarakuna. Shi ya haifi Malam Abdullahi Bayero, shi ya haifi Sarkin Kano Muhammadu Inuwa. To a cikin 'ya'yan Sarkin Kano Muhammadu Abbas, shi Sarkin Kano Muhammadu Inuwa, 'ya'yan shi Allah bai ba kowa ya sarauta ba. Amma shi Amala Abdullahi Bayero sai Allah ya ba 'ya'yan shi suka yi sarauta. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na farko ɗan shi ne. Sarkin Kano Ado Bayero ɗan shi ne. To haka layin ke tafiya.